Wanda yanzu ta'arifin ahlus sunna ya sha bamban da ta'arifin ahlus sunna a wannan zamanin na tabi'ai. Dan a zamanin tabi'ai abin da suke nufi da ahlus sunna shine wanda ya wanzu akan abin da annabi yake akai, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma a yanzu kalmar ahlus sunna sai ta juye, sai ta zama muƙabilin khawarij da shi'a. Saboda haka matuƙar shi ba khawarij ba ne, shi ba shi'a ba ne, kawai sai a ce shi ahlus sunna ne. Don haka sai ka ga ash'ariya a ce musu ahlus sunna, maturidiyya a ce musu ahlus sunna, kullabiya a ce musu ahlus sunna, masu ɗariƙun sufaye, tijjanawa da ƙadirawa da sauransu, dukkaninsu wai suna cikin huzuz ne, wato suna cikin gayyar ahlus sunna ce. Saboda haka za ka ji malamansu a nan ƙasa sai ka ji suna cewa mu ahlus sunnati ne. Jahilai daga cikinsu ne a nan Najeriya da ba su san waɗannan abubuwan ba suke cewa mu ba ahlus sunna ba ne. Amma a tsari duk wanda yake bin Tijjaniya da ash'ariyanci da kullabiyanci da maturidiyanci da duk waɗannan tarka-tarka, wai matuƙar dai bai samu kanshi cikin shi'a ba kuma shi ba khawarij ba ne, to shi ma sai ce shi ahlus sunnati ne. To fasu'alul ladhi yatrahu nafsuhu huna kama yuqal, tambayar da a nan wadda ko ba a yi ta ba ya kamata ta kawo kanta ita ce, shin ba ash'ari ahlus sunna ne? A'a. Dan abin da ake nufi da sunna a nan shine addinul awwal, almanhajal awwal. To shin annabi yana kan aƙidar inkarin wasu sunaye da siffofin Allah? A'a. Don haka haƙiƙanin al'amari wannan ta'arifin na ahlus sunna idan za a tsaya a shi, to haka za mu iya tsayawa mu ce eh, mu ahlus sunna ne. Amma in a ta'arifin nan ne na zamani, to dole mu bambance mu ce mu ahlus sunna ne salafiyun. Ku kiyaye, dalilin da ya kawo yawaita amfani da kalmar salaf daga baya shine shigo da waɗancan tarka-tarkan cikin ahlus sunna. Amma a da da ba wanda yake dangantuwa zuwa ga ahlus sunna sai wanda yake da tsantsar aƙidar annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ka ce ahlus sunna kaɗai ta isar, amma a yanzu kaɗai dan ka ce ahlus sunna kaɗai bata isar ba. Misali, a da duk mutumin da ya to jihar Zamfara ta yanzu ko Sokoto ko Kebbi, kawai me zai ce? Shi ba Sakwace ne. Amma yanzu ya ce shi ba Sakwace ne, sai a ce na ina? Na Zamfara. Na ina? Na Sokoto. Na ina? Na Kebbi. Duka menene waɗannan a asali? To amma kun ga Sokoton yanzu ba ita ce Sokoton da ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To in kun fahimci wannan fa, ahlus sunna a yanzu ba ɗaya bace da ma'anar ahlus sunna a da.